We can do to help defeat Boko Haram so you can return to your homes.
Ta ce shugaban Amerika ya tura wannan delegation ne su zo su gan ku, su ji yanayin da kuke ciki, kuma su taimaki Najeriya yadda za a yaki Boko Haram don ku samu dama koma gidajen ku.
I know how difficult these last years have been for you, and on behalf of President Obama, I express my sympathy to you, my condolences for all that you have lost, and our resolve to try to make things better together.
Kuma ta ƙara da cewa ta san yanayin da kuke ciki da halin da kuke ciki na wahalhalu, kuma a madadin gwamnatin Amerika suna so su jajanta muku, su tabbatar muku da cewa suna tare da ku cikin halin da kuke ciki, kuma za su yi dukkan iya abin da za su yi su taimaka muku da yayin da kuke ƙoƙarin komawa gidajen ku. Your Excellency, thank you very much for this address. I would like to give you the facility guide, maybe to